Bara'atu, dan me kika zagi gwamnatin babanki?
Allah, ni wallahi ban faɗi wannan magana don tozarta wani ba.
Na ka ji abin da ta ce ba. Kaga yarka ce.
To kuma shikenan sai aka ce dan tana yata sai ta je ta zagi gwamnati.
To ai ba da son ranta ta yi ba.
Wannan kuma abin da ya shafe ta ne.
Ina wuni, yallaɓai?
Me an kai kuma ragiya?
Ka gani? Dama na zo ne kawai na gaishe ka.
Bari in kare da kes ɗin Bara'atu don Allah. To yaushe ta zagi gwamnatin?
Yau ne. Kai, ɗazu ne ma. Ɗazu ne ma.
To dan me ta zagi gwamnatin?
Wai sani? Waye sani? Haka kur.
Faɗa abin da ya faru.
Gwamnati bata damu da haƙƙin al'ummar da take mulka ba.
Ya kamata su sassauta mata.
Ba za a sassauta mata ba.
Dan me?
Ita ce ta yi abin ta ga dama kuma ta jawo kanta, ni babu ruwana. Idan da ina riƙe da wata kujera a gwamnatin nan, kora ta fa za a yi.
Tunda baka riƙe da wata kujera, ka bar ta mana.
Duk bakarin na fa mun muka jakara fa ba fa tsallakawa fa.
Kada fa ka taka doka fa.
Ni kake ga doka?
Eh mana, ya kamata ka bi doka.
Gaba ɗaya shi ne dai doka ko? To muna tare da shi.
Me kake takama da shi ne wai?
Gwamnan House.
In barka haka nan, yana da appointment yanzu.
Eh? A banti ma? Ni nan ni kaina nan ni ma a banti ma.
Gwamnan gobe, gwamnan gobe. Amma fa akwai matsala wallahi.
Wace ce matsala? Ka faɗa kai tsaye kawai. Ka ga ba lokaci.
Mutane ba su son ka wallahi.
Ko da za a rasa rayukan mutanen wurin gaba ɗaya, za mu kawo ɗauki.
Na fara tambaya, na tambaye shi yana son ka zama gwamna, ka san me ya ce min?
Wallahi kana sa yaro yaro sai na sharara maka mari.
Da na je kuma wurin mai gida na nace da Allah wani zaɓe zaɓe. Ka san shi kuma me ya ce min?
My friend, get out.
Amma kar ka damu, za ka buge bawa mai kada wallahi.